Da farko dai ina ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi, 8 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda kuma ya yi daidai da 14 ga watan Yuli 2024 miladiya. A wannan babbar cibiya mai albarka ta wacce aka sanya mata sunan babban malaminmu marigayi a Shahid Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, wacce take cikin wannan cibiya ta addinin Musulunci ta Gwallaga, shahararriya ba a Najeriya ba kadai, ba a Bauchi ba kadai, amma dai wacce take cikin garin Bauchi, jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don tunatar da kanmu a wannan taro na gangami da ƙungiya ta Gamayyar Ƙungiyoyin Matasan Musulmi, idan fassarar ta inganta, ga Malam Ibrahim Malam Goje yana sauraro na, da kuma taron ƙara wa juna sani na shekara-shekara da wannan ƙungiya mai albarka take shiryawa. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, maudu'in tattaunawarmu a turance, Significance of Islamic Model of Endowment, that is Waqf, for Sustainable Human Development. Muhimmanci na tsarin waƙafi na addinin Musulunci wajen samar da ci gaba mai ɗorewa da magance matsalolin al'umma a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Hakika wannan maudu'i an aza shi a gurbinsa domin ya dace da yanayin da ake ciki. Duba da hali na kunci da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, musamman a irin wannan lokaci, da kuma damammaki da tsarin Musulunci ya bayar da za su iya magance kaso mafi yawa cikin waɗannan matsaloli. To amma the most mamakious and takaicious, in muka hausantar da, in muka turantar da Hausa kenan, sai ka ga cewa ga mu da tarin mawadatan da za su iya yin waƙafi don ware magance matsalolin al'umma, wanda za su amfana da shi a nan rayuwarsu ta duniya kuma su amfana da shi bayan wannan rayuwar. Ga kuma mu da tarin mabukata da suke buƙatar a yi musu waƙafi don magance matsalolinsu. Sannan kuma ga mu Musulmi muna da tsarin da Musulunci ya bayar don haɗa guda biyu, don amfanin waɗanda suke da shi da amfanar da waɗanda ba su da shi. To amma kuma mun gagara haɗa waɗannan abubuwan waje guda saboda dalilai masu tarin yawa da insha Allah za su a cikin bayani. Zan fara da ita kanta kalmar waƙafi. Ita kanta kalmar waƙafi, idan aka ce waƙafi, me ake nufi da ita? Idan muka koma asalin kalmar a Larabce, wai ma'ana idan muka yi komawa asali, sanin asali mai sa kare ya ci alli, za mu ga cewa kalimar ararriya ce. A Hausa da muke kiranta waƙafi, daga Larabci aka ɗauko ta. Duk da yake aron da aka yi, an yi aro kala biyu: akwai aro da ma'ana da lafazi, akwai aro da ma'ana da lafazi banda ma'ana a wannan context ɗin. Idan ka koma waƙafi a Hausa, idan aka ce gidan waƙafi, me ake nufi? Na'am, gidan waƙafi me ake nufi? Gidan tsare masu laifi, ba gidan da aka yi shi na waƙafi ba. To kaga kalimar waƙafi a Hausa takan ba da ma'anar dakatarwa. To wannan shine kuma asalin aro da aka yi na kalimar a gundarin ma'anarta na Larabci, domin a Larabce ma'anar kalmar alwaƙfu shine a taskace abu, a dakatar da shi. Kaga duk wanda aka kai gidan waƙafi, an taskace shi don a gyara halinsa. To haka kuma idan ka ɗauki ɗaya ma'anar technical, Ita kuma yawanci a fikihu ba a fiye amfani da waƙafi ba, musamman a fikihunmu na gida. An fi amfani da kalmar hubusi, wanda wannan ya samo asali da yadda ake amfani da shi a mazhabar Malikiya, kasancewar fikihun Malikiya muke bi a mazhabar mu yawanci a makarantun zaure. Istilahan ana amfani da kalmar waƙafi da lafuza guda uku. Ita kanta kalmar waƙafin, akan yi amfani da kalmar hubusi, akan yi amfani da kalmar tasbil, wanda dukkaninsu gaba ɗaya su ukun ma'ana ɗaya suke kunshe da ita, wadda ita ce taskace wata kadara mai kima, mai balu, wacce za ta iya zama domin amfanuwa da amfanin da ake samu daga gare ta ba tare da original ko asalin kadarar ta salwanta ba, wanda shine aka samo shi a asalin hadisin farko na waƙafi, kalmar tahbisul asal ta zo, kamar yadda bayani zai zo a gaba insha Allah. Don haka a taƙaice kalmar abin da take nufi shine taskace wata kadara domin amfani da ita da samun amfanin, ko dai in amfanin ya zama na kuɗi ne a yi amfani da kuɗin, ko kuma shi karan kansa amfanin a yi amfani da shi domin cimma wata matsaya ko kuma wata manufa ta taimakawa al'umma. Akwai wasu kalimomi da suke alaƙa da waƙafi da wani lokacin sukan shiga duhu, sai kuma ko su rikida a dinga ɗaukan cewa suna da alaƙa da waƙafi ko kuma su ma waƙafin ne. Daga ciki na farko shine kalmar sadaka. Idan aka ce sadaka, ta ƙunshi waƙafi, ta ƙunshi wani waƙafi, domin gama garin suna ne gaba ɗaya. Amma idan aka ware su, aka raba sadaka daban, waƙafi daban, to sadaka kuma ba ta nufin waƙafi, domin ita sadaka normal wacce aka saba ita cinye duce. A yanzu idan aka ba wa mutum sadakan ₦100,000, to fa wannan 100,000n in ya ga dama a take zai siyi buhun shinkafa guda ɗaya, inda canji za a samu canjin kuɗin taliya biyu? Ba za a samu ba ko? Allah ya kawo mana sauƙi. Inda canji watakila ya mai ko kwalba huɗu ko kwalba biyar, kaga ya cinye duka. Amma da za a sanya wakafin ₦100,000, to fa bai halatta a taɓa wannan 100,000, sai dai a ta sa ta a kasuwa. Ribar da aka samu na 100,000 ita ce za a yi amfani da ita. Da za a je kasuwar, ya sunan wannan kasuwar ta nan hanyar Ningi na Durum, yau take ci, a saro wake a siyar da shi a ci ribar 5,000, to 5,000 ɗin ita ce abin da za a yi amfani da shi saboda purpose ɗin wakafi. Kaga bambancin wakafi da sadaka kenan. Wakafi ba a cinye shi duka, ita kuma sadaka cinye duce. Abu na biyu da yake kama da wakafi shine zakka. Ita ma zakka tana da kama da wakafi, amma akwai bambance-bambance masu tarin yawa tsakaninsu. Zakka ta fi wakafi ta fuskar hukunci, amma wakafi ya fi zakka ta fuskar gamewa. Abinda nake nufi da wannan shine ita zakka wajibi ce, shi kuma wakafi mustahabbi ne. Amma ita zakka takaitacciya ce, bai yiwuwa ka sanya zakka cikin abubuwan da suka fita daga abubuwa guda takwas da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cikin masarifu zaka: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafatu qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. To in ba cikin waɗannan guda takwas ɗin ba, bai halatta ka sanya zakka a ciki. Amma shi kuma wakafi, babu wani ɓangare da zai amfani al'umma da ba za ka iya sanya wakafi a cikinsa ba. Shi yasa na ce shi wakafi ya girmi zakka ta fuskar gamewa da yadda zai magance matsalolin al'umma, amma ta girme shi tunda ita wajiba ce kuma rukuni ne na addinin Musulunci. Wani abin da yake kama da ita shine wasiya. So da dama shi ma mukan yi mixing tsakanin wakafi da wasiya. Ita ma wasiya ta bambanta da wakafi, domin ita wasiya ba a yin ta, ba a executing ɗinta sai bayan da mutum ya zama babu shi. Shi kuma wakafi za ka yi wakafi cikin rayuwarka ka fara amfanuwa da shi.
Amma ana iya yin waƙafi ta hanyar yin wasiya, ma'ana waƙafin da ba zai fara aiki ba sai mutum ya rasu. To sai kuma wani abu shi ma a zamanance da yake kusa da shi, da shi ma wani lokacin mukan yi mixing, shine abin da yake da alaƙa da trust, wanda shi kuma wannan nau'i ne da ya yi kamanceceniya da waƙafi ta fuskar structures ɗinsu. To amma kuma akwai ɗan bambance-bambance, kasancewar shi waƙafi ya ginu akan hukunce-hukunce ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma trust tsari ne da Turawan mulkin mulaka'u suka kawo mana shi tun da suka zo cikin abin da suke kira Received English Laws, tsare-tsaren dokoki da Ingila ta ba wa ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, wanda an raba su gida uku: akwai doctrine na common law, akwai doctrine of equity, akwai kuma Received English Law ko kuma Statute of General Application kai. To waɗannan guda uku su ne manya-manyan hanyoyi da aka ba mu tsarin mulkin mallaka ya kawo mana tsarin tafiyar da gwamnati a ciki ko gudanar da al'amura. To daga ciki wannan doctrine of equity ɗin, to akwai tsarin da ya zo da shi na trust, akwai trustee a ciki. To shi trust ya ginu akan tsarin wannan doctrine ɗin na equity ne, while shi kuma waƙafi ya ginu ne akan tsarin tafiyarwa na addinin Musulunci. To a taƙaice waɗannan su ne abubuwan da suke ɗan alaƙa da waƙafi, wanda yana da muhimmanci mu rarrabe tsakanin zare da abawa don kada mu dinga samun shigarwa cikin abubuwan. Waƙafi asalinsa a shari'a nau'i ne na ɗaya daga cikin hanyoyin ciyar da dukiya fi sabilillahi da ya zama wani jigo ko adireshi na mutanen kirki a cikin Alƙur'ani da sauran nasoshi na shari'a, domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kwaɗaitar da a ciyar da dukiya fi sabilillahi. Ayoyi na Alƙur'ani suna da wahalar ƙididdiguwa wanda suke da alaƙa da ciyar da dukiya fi sabilillahi. Wani wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yabi waɗanda suke ciyar da dukiyar, wani wajen sai ya muzanta waɗanda suke ƙin ciyar da dukiyar. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Wani wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya yi umarni da a ciyar da dukiya: wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh zalimun. Wani wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira mu'minai da su ciyar kafin ranar da za ta zo su dinga nadamar rashin ciyarwa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin wa lan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Malamai suka ce a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya da wahala ka ji wani bigire da ake ambatan mutanen kirki da siffofinsu baka ji an ambace su da cewa suna ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi ba. Mu faro daga farko-farko cikin jerin gwanon surorin Alkur'ani daga sama zuwa ƙasa. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Alladhina yuqimuna salata, na'am, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, sai aka ce me? Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Kaga masu ciyar da dukiya fi sabilillahi ne.
Cikin Suratu Ali Imrana: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Su wane ne al muttaquna? Siffarsu ta farko, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Idan ka za ku ɗa gaba kaɗan cikin Suratul Anfali, qad aflaha innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su wane ne? Alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ka matsa gaba kaɗan, kai ta tafiya, ka je Suratu Almu'minuna, surar da aka kira ta da surar mu'minai. Su wane ne almu'minuna? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salati, alladhina hum fi salatihim, alladhina hum lizzakati, walladhina hum, alladhina hum, a'a, walladhina hum lizzakati fa'iluna. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'riduna walladhina hum lizzakati fa'iluna. Duk lizzakati fa'iluna masu ciyar da dukiya ne fi sabilillahi. Ka matsa gaba kaɗan, ka je cikin Suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin mutanen kirki da adireshin su, ya kira su da Ibadur Rahman. Su wane ne Ibadur Rahman? Su ne alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Daga cikin siffofinsu su ne walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Karshe ce su ne, ya siffar su take? Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Da wahala a cikin Alkur'ani ka ji an ambaci wasu mutanen kirki ba tare da kaji cikin siffofinsu akwai ciyar da dukiyarsu fi sabilillahi ba. Allah ka ba mu ikon koyi da wannan. Haka nan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tarin yawa da suke bayani akan muhimmancin ciyar da dukiya fi sabilillahi. Ka ɗau misalin hadisi ƙwaya ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce da Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini da rana za ta fito a cikinsa ta faɗi face Ubangiji ya aiko mala'iku guda biyu, kowannensu yana addu'a. Na farko yana cewa Allahumma a'ti mumfikan khalafa. Na biyu yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, na farkon yana cewa duk wanda yake ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi, ya Allah ka maye masa da gurbi. Na biyu yana cewa wanda yake riƙewa, yake ƙanƙamo, yake taskacewa don ya tara ba tare da ya yi amfani da shi ba, to ya Allah ka aiko masa da asara. Wannan hadisin yana kunshe da ma'anoni masu tarin yawa wanda da bigiran bayyana darussan da suke ciki ne da za mu faɗaɗa bayani a kai, amma mahallu shahid a ciki shine yana kunshe da bayanin falala ta ciyar da dukiya fi sabilillahi. Babban darasin da ke ciki shine ciyar da dukiya fi sabilillahi hanya ce ta ƙara samu, wanda wannan kuma practical ne. Idan kana so ka dinga samun kuɗi, wallahi ka dinga bayarwa. Ka gwada kuma ka gani, mujarrabi ne, laƙani ne mai ƙarfi na samun kuɗi. Ka ba da na hannunka ka gani. Ka fito daga gida da dubunka ɗaya aljihu, ka ga wani mabukaci, ka tabbatar yana buƙata, ba shi ka gani. Ina tabbatar maka, ka jarraba, ka sa yaƙini a zuciyarka, kafin ka koma sai ka samu sama da wannan 1,000n. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun azim. To sai mu komo asalin nau'in waƙafin shi a karan kansa. Kamar yadda na faɗa, waƙafi nau'i ne na ciyar da dukiya fi sabilillahi. To kuma nau'i ne a cikin ciyar da dukiyar, akwai ciyar da dukiya wanda yake ƙarewa idan ka ƙare, akwai ciyar da dukiya wanda yake ci gaba ko da kai ka ƙare, akwai perpetual arrangement a cikinsa, is a going concern. Wannan nau'in shine sadaka jariya, wanda ya zo a hadisi ingantacce, shi ma hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya rasu, ayyukansa suna tsayawa gaba ɗaya sai ƙofofi guda uku. Na farko, Mutum ya yi wata sadaka jariya, wanda nau'i ne na wakafi, shine mai sadaka jariya, abin da zai ci gaba da gudana bayan kai ka ƙare. To sai kuma ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma waladun salihun yad'u lahu. Asalin wakafi, idan muka koma tarihinsa, ba a taɓa samun shi a cikin wata al'umma ba sai al'ummar musulmi, kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa cikin Risala. Ba a samu wata al'umma a dukkanin civilizations da ake da su suna da wannan system ɗin na wakafi ba sai a cikin Islamic civilization. Duk waɗanda suka ɗauka, wani daga cikin masu bincike marubuta yake cewa hatta trust na doctrine of equity da aka zo da shi, an tsakuro shi ne ko satar amsa ne daga wakafi da Turawan mulkin mulaka'u suka zo suka shigo ƙasashen musulmi. Tun kafin su fara zuwa mulkin mulaka'u, lokacin suna cikin gidadanci da duhun kai, middle abinan dark ages ɗinsu kenan a cikin alƙurunul wusta, middle ages. To a lokacin suka zo suka kwaikwaya a ƙasashen musulmi, da suka zo kuma sai su kuma suka juya shi, suka mayar da shi wani tsarin daban. Asalinsa hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ingantacce wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Khaibar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya same shi, ya ce, "Ya Rasulallahi, ga wata dukiya ta da na fi so na wata goda da na samu a Khaibar, me za ka ban shawara na yi da ita?" Yana neman economic advice na investment ɗin lahira, domin babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin wannan. Amma economic ɗin duniya, wannan al'amuranku ne na duniya, ku ya dama. Sai ya ce, "Antum adra bi shu'uni duniyakum." Amma wannan investment ɗin lahira ne, yadda za a investing kuɗi a lahira savings account. Sai ya tambaye shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da ya kamata ka yi, habbasta aslaha wa sabbalta thamaraha, ka taskace asalin na gonar, ya zama cewa ba za a siyar da ita ba, ba za a ba da kyautarta ba, ba za a gaje ta ba. Kawai dai amfanin da yake fita, galla da ake samu daga cikin wannan, shine abin da za a ɗauka a dinga amfani da shi. Ya ce za a iya amfani da shi wajen taimakawa mabukata, gajiyayyu, marayu, 'yan uwa da makusanta wanda suke cikin buƙata. Sai na Umar radiyallahu anhu ya bi wannan umarni kuma ya yi. Baya ga shi, sauran sahabbai suka zo suka ci gaba da yin wakafi. Daga cikin wakafi wanda ya fi shahara akwai wakafin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, wanda ya yi na Bi'iru Roma lokacin da take hannun wani Bayahude, ya samu damar monopoly, yana extorting musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa zai zo ya bailing out musulmi akan wannan matsalar ruwa da suke fama? Sayyidina Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya zo ya ce to shi ya siya, falahul janna. Ya sanya ta kuma ta zama waƙafi ce fi sabilillahi, duk wanda zai zo ya sha ruwa ba tare da ya biya kuɗi ba. Wanda wannan waƙafin har yanzu sama da shekara 1400 yana nan a Madina. Idan ka je Madina, daidai baya ko gate ɗin bayan nan, gabas da yamman Madina dai, tana abin nan wajen ba gefen hotel ɗin baya in wajen su Hilton da Movenpick ba, ta ɗaya ɓangaren, to kudu za a ce kenan ko yamma dai, yana nan wakfu hotel ɗin wakafin Uthman bin Affan, haka sunan shi yake, sunan hotel ɗin kenan. Har yanzu shekara 1400 yana na ana ci gaba da amfanuwa da shi. Haka nan wakafin Abu Talha na wata gonarsa ko wani lambunsa wanda ake cewa Bairuha. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya cikin Suratu Ali Imran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna", ba za ku taɓa samun matsayi na nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuka fi so, daga cikin abin da kuke so. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'arsu idan aka saukar da aya, ba ji suke kaɗai ba ko kuma haddacewa kaɗai ba, a'a, za su ji su haddace, su yi committing into memory, sannan su zo su yi putting ɗin shi into practice. Ta yaya za su yi putting ɗin shi into practice? Su aikata abin da wannan ɗin ya ƙunsa. Suka tambayi, ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallah, dukiyata da na fi so babu kamar wannan gonar ta Bairuha ko wannan lambu, orchard na Bairuha.
Don haka me za ka umarce ni na yi da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka yi waƙafi da shi. A take kuma yayi. Hakanan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, baqiyatul khulafa ar-rashidun, sun yi waƙafi. Hakanan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minina, sun yi waƙafi. Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu yake cewa shi fa a saninsa bai san wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da dama da zarafin yin waƙafi ba face ya yi waƙafi. To sai mu zo mu tambayi kanmu, daga chairman of the occasion zuwa amir, na san aka cire su watakila da wuya a samu ƙarin mutum uku da za su zama su biyar masu waƙafi. Chairman insha Allah yana da shi, professor. Kun ga da yadda aka gangaro a waƙafi zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan sahabbai tafiyar ta ci gaba, an ci gaba da yin waƙafi a zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan tabi'ai suka ɗauka daga sahabbai, hakanan tabi'u tabi'ina. An samu bunƙasar waƙafi da ci gaba cikin daulolin musulunci da suka biyo bayan a asrul khilafar rashida, shine zamanin daular Umawiyya da kuma daular Abbasiyya. An samu improvement sosai saboda an samu expansion, territorial expansion na daular musulunci, saboda an buɗe wurare da yawa. Don haka sai aka buɗe abin da ake cewa diwanul waƙfi, kamar ministry na waƙafi ko kuma commission na waƙafi ko kuma board na waƙafi. A gurguje sai mu duba kadarar da ake iya yin waƙafi a cikinta, wanda wannan yana da muhimmanci sosai. Kadarorin waƙafi ba su taƙaita ga masallatai zalla ba ko kuma makarantu zalla. Waƙafi akwai na masallata, akwai na masallatai, wanda wannan yana daga cikin ɓangaren da ya kamata mu gyara. Yawanci sai ka ga ana ta duplicating efforts. Ga masallaci a nan, kuma sai a koma gefe wani ma sai ya ƙara yin wani masallacin, kamar wani competition. Ga wani masallacin, sai wani ma ya ƙara komawa ya yin wani masallacin. Wannan waƙafi, gina masallaci abu ne mai muhimmanci. To amma ɓangarori na shari'a kowanne suna da muhimmanci. Akan duba priority na al'umma, menene aulawiyansu, menene priority su a yanzu. Akwai unguwar da zaka zo ba masallaci suke buƙata ba, so ake a gina masallatan, ba masallacin ba so ake a gina su masallatan don su samu su dinga yin sallah da ɗumaninatu da kuma ikhlasu, kada su dinga yin sallah a gafale. Wanda wannan yana daga cikin ɓangarorin da muka bari. Sai mu dinga kulawa da wakafin masallatai, ba muna mantawa da wakafin masallata, wanda gina masallata yana da matuƙar muhimmanci, musamman a irin wannan yanayin da ake ciki na kunci. Yanayin kuncin nan ya yi tasiri har a ibadarmu. An yi liman yana sallah fa aka yi amin a raka'a ɗaya sau biyu, raka'a ɗaya aka yi amin sau biyu. Su mamun ba su kula cewa sun yi amin ɗin farko ba, suka ƙara yin wata amin ɗin. Bayan ya yi ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suka ce amin, saboda tsabar sun shagala. Ya ɗauko dhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, can ya gangaro karatu wa in kuntum min qablihi lamina dallin, sai suka ƙara amin a raka'a ɗaya fa malam, a raka'a guda ɗaya. Wani malami na je yana ba da labari, shi ma ya ce wai liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ladan ya ce wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan kamshi akwai wanda ganau ne ya gaya min a nan Jigawa makotanku aka yi, ya ce wallahi a wani gari sallar la'asar aka tayar, liman ya Allahu akbar, ya yi karatun abin nan addu'a istiftah, kawai ya ɗauka alhamdulillahi rabbil alamin, sallar la'asar fa, arrahmanir rahim, sai da ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suka yi masa amin. Ba wanda ya tuna da liman ɗin da ladan da mamu, ba wanda ya tuna cewa la'asar ce. Sai daga baya wani yana waje ba, wani daga waje ya ji ana karatu ya ce subhanallah, sai ya je ya leko a loudspeaker fa, ya leko ya ce subhanallah liman la'asar ce. Sai kuma liman ya shiru. Fatiha sirran, fatiha jaharan ta sallar la'asar, abin nan amin, fatiha jaharan, amin jaharan, Karatun sura shine aka yi shi sirran, da wani ya zo ya ce la'asar ce, shine sai liman ya yi shiru, su ma mamu suka yi shiru. Malam, ba kuma yake nuna maka ba wannan illa me? Ana yanayi ake ciki. So maimakon mu dinga duplicating efforts, an yi masallaci a nan na Juma'a, mu tattari mu zo nan mana mu cika masallacin nan, ba sai an gina wani sabo ba, a gina wani skills acquisition center da zai gina masallata. To amma yawanci muna misplacing wannan priority din. Don haka ana iya yin kadara wacce take productive, ma'ana kadarar da za ta dinga kawo kuɗi, wanda wannan shine trend ɗin wakafi da ake da shi na zamani. Ba wakafi ba ne wanda yake baya kawo kuɗi, ba a gina masallaci ba ne kaɗai, a'a, za a gina masallaci a gefe, sai kuma a yi wasu shaguna da za su taimaka wa masallacin wajen gudanar da al'amuransa, ba tare da an ji ana neman fi sabilillahi box da mutane ba wani sa kuɗin kirki suke ba. In an ce fi sabilillah, kowane alhaji da babbar rigarsa da komai, in ya laluma ya ga babu 100 ko 200, sai ya mayar. Wani in ya ga babu 50 50 ma ba sawa zai yi ba. A wani masallacin Juma'a, wani alhaji shi ma aka ce a taimaka ayyukan masallaci za a gudanar waye waye bayan sallar Juma'a. Da ya zaro kudinsa da yawa a gaban aljihu ya duba, sai ya ga ba 100 ba 200, duka dubu dubu ne kawai, sai ya mayar. Ɗaya daga cikin dubu dubun sai ta yi tutsu, ta ce ita ba za ta koma ba, sai ta faɗi ƙasa. Na bayansa da ya gani sai ya taɓa shi, ya ce, "Ga wannan." Sai ya waiwaya ya kalle shi ya ce, "Wannan masu yi da gaske ne." Sai ya ɗauka sai ya sa a cikin fi sabilillahi boxing. Ya ɗauka shi ne ya bayar. Shi kuma wannan mutumin da ya gane, sai ya gane kamar fa bai gane ba, ya ɗauka ko shi ya bayar. Bayan ya sa ɗin sai ya ce masa, "Malam, daga aljihunka ta faɗo." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "To ai sai ka gaya min da wuri." Ya ce, "To ai ban san." To a nan sai ya ce, "Sadaka, sadaka." Akwai labarin Fulani wai da bare bari suke bayarwa, wai Bafulatani ya baza kosansa zai ci, sai hankaka ya zo ya ɗauka. Da ya ɗauka ya ce, "Sadaka, sadaka." To shi ma haka ya ce, "Sadaka." So misali, idan aka yi don a magance wannan barace-baracen a masallaci, sai a gina wa masallacin wani shago. Ba kuma lalle sai an yi shaguna a bakin masallaci ba. Masallaci ba commercial area ba ne. Cost ɗin da za ka gina masallaci a nan, shaguna a nan masallacin Gwallaga, da wanda za ka gina a bakin kasuwar Wunti, kuɗin ɗaya ne ko da bambanci? Kuɗin ɗaya ne, amma value ɗin, idan a bakin masallacin nan yana kallon can ƙofar Jahun ne, ƙofar Jahun ne, ƙofar Nasarawa. To idan yana kallon can, misali, nawa za a biya a shekara? 200,000. Idan a bakin kasuwar Wunti ne, central ko strategic location, nawa za a biya? 400. Idan masallaci yana da 10, miliyan 2 za a bashi. In a can ne, miliyan 4 za a bashi. Wanne ya fi muhimmanci? Can ya fi. So ba lalle sai ka zo ka yi gaban masallaci an yi shaguna ba. A'a, rage kuɗin, su yi wani shago a strategic location, a gina wa masallacin shaguna, sai ya zama shagunan masallaci ne amma suna bakin kasuwa. Proceed ɗin da suke zuwa wakafin masallaci ne. Idan an gama ayyukan masallaci kuma, sai a taimaka wa masallata a masallacin. To akwai kuma property na wakafi da za a iya yi da movement property, movement asset, movable asset, wanda take ta kadara ce da za a iya tafiya da ita, a iya yin ta don a yi amfani da ita, a iya yi don ta dinga kawo kuɗi. Misalin kadarar da za a yi amfani da ita, kana garin ka baro karkara ku, ka zo ka zauna a cikin gari, wace gudunmawa za ka iya ba wa mutanen garinka? Sun yi relying solely 100% source of economic activities ɗinsu agriculture ne. Ka siyi tractor guda ɗaya da combine harvester, ka sa musu wakafin tafi sabilillahi. Abin da kake buƙata kawai shine a kawo kuɗin mai da kuma kuɗin driver, sai kuma token amount da za a dinga ajiyewa for maintenance. Aikin ta kenan, kai mata board of trustee, a roster nan, an noma gonar wane sai ta wane, in an noma ta wane sai ta wane, inda saura a tafi da ita aje a yi garin makota, shi kuma kuɗin a ajiye saboda in case in ta lalace a gaba a gyara. Movable property ne wannan, zai bunƙasa noma. Ko kuma proceed ɗin da aka samu in ta je ta yi noman tarakta, a raba rabi a ajiye, rabi kuma a siya musu taki a raba musu. Wallahi sai ƙauyenku ya zama daban a cikin ƙauyukan garinku. Wannan hanya ce da za a iya yi. So movable property, za a iya siyan movable property, misali da yake da alaka da harkar janaza, a siyi Mota ta kai gawa, aikinta kawai in an rasu ta ɗauka ta kai. Wannan ma wakafi ne mai muhimmanci, kamar yadda wani ɗan majalisa ko sanata ne ya yi a Kano kwanaki, ya siyi motoci da tukwane da likafani ya bayar, amma social media sai suka ɗauki likafanin kawai da tukwanen, suka yi ta zaginsa da tabarmi, ba su kawo ɓangaren motocin ba. Abu ne mai kyau, shi ma ya yi abu ne mai kyau. Su kaga wannan ɓangare ne na wakafi. To za ku iya ka siyan motar a dinga yin aiki da ita, proceed ɗin da aka samu ana rabawa al'umma. Ana iya yin wakafi na financial papers. Financial papers, za ka iya siyan instruments na portfolio investment da kake da shi, musamman na Musulunci. Muna da su, akwai sukuk, akwai halal index kala-kala da muke da su, akwai other equities da za ka iya siya through stock broker, a sanya su ƙarƙashin kulawa wasu trustees. Proceed ɗin da aka samu idan ya zo quarterly, in aka bayar, ka sanya shi kulawa da marayun ƙauyenku, za a samu ci gaba, an rage. Za ka iya yi kuma na cash work. Akwai wakafi cash, wanda kuɗi ne za ka ɗauko cash ka kawo ka ba da shi a dinga juyawa. Hanya biyu ne: ko dai a mai da shi revolving fund, a dinga taimakawa mutane. Yanzu lokacin damuna ya yi, wani ba shi da kuɗin da yana da gona amma ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin aiki, working capital, ba shi da kuɗin da zai biya manoma. Ka ɗauka a cikin wannan kuɗin kawai a ba shi rancen 100,000, ya je ya biya masu noma su noma masa, a ƙara masa 100,000 ya siyi taki, ya ƙara faɗin abin da zai noma. Yield ɗin shi bayan harvest an yi kawai ya dawo da iya wannan kuɗin da aka bashi a ajiye. Idan kaka ta wuce, idan damuna ta wuce, kaka ta yi, ba a buƙatar wannan, to sai a siyi kuma hatsi da a siyi wani abu wanda yake da daraja, wanda darajarsa za ta tashi, sai ya ajiye. In ya ƙaru, abin da ya rage aka samu na riba, sai a taimaka wa waɗanda ba su da ƙarfin yin noman su kuma daga ciki. Wannan hanya ce da za a iya yin amfani da shi a matsayin revolving fund. A iya yin direct investment da shi, proceed ɗin a dinga bawa mabukata. Sannan ana yin wakafi na bishiyoyi, commercial trees. Misali, a nan Bauchi na san kuna da area da ake iya noma dabino improved variety, yana da value sosai. Ka shuka dabino kamar bishiya guda 100, kai sponsoring ɗinta improved variety, wanda shekara 3 za a fara cirewa. Duk lokacin da aka girbe, a siyar da shi, proceed ɗin da aka samu a dinga taimakawa marayu na unguwarku kaɗai, za a rage matsaloli da yawa. To waɗannan kaɗan daga cikin properties, asset ɗin da za a iya yin wakafi da su kenan. A gurguje, ciyaman yana ta nuna min lokaci, yana min ishara, amma dai zai ƙara haƙuri insha Allahu a cikin lokacin discussant. Discussant insha Allah ya ɗan taɓa ya shi ma ya ce ya ban minti 10, shi ma baya tsayuwa, ya ban minti 10 insha Allah. Thank you, Mr. Chairman. Idan muka komo ɓangaren abin da yake da alaka da kulawa da wakafin, wannan ɓangare ne da shi ma rukuni, yana da cikin ɓangarori masu muhimmanci. Ana ce mishi annazaratu alal awqaf ko alwilayatu alal awqaf. Ana kiran mai kulawar nazirul waqfi ko kuma mutawallil awqaf. Wannan mutawallin da kuke ji shine title ɗin da kake ta ji ana bawa mutane suna ta rawani, Matawalle, Matawallen Bauchi, Matawallen Katagum, Matawallen Misau, Matawallen Dass, Matawallen Jama'are, duk ana ta rarrabawa. Watakila wani Matawallen ma bai san shi aikinsa ba. Aikinsa mai kula da wakafi ne, shi ma bai san ma wakafin ba balle ya kula da shi. A masarautar ma ba wakafin ballantana a yi, sai dai rawanin kawai. Kamar sa'i ne, shine mai sa'in Bauchi ko sa'in kaza. Ku yi haƙuri da sunayen, misalai ne, kar wani sa'in ya ji cewa da shi ake, a kawai misali ne. So don haka mutawallil auqaf shine mai kulawa da wakafi. To wannan nazara din a zamanance akwai different models na kulawa da ita, wanda kusan shine center na ɓangaren wakafi da nasararsa, domin kadarar wakafi the more ta zama sustainable, ta zama perpetual, ta zama going concern, the more mai ita ya ci gaba da amfana. Duk lokacin da ta tsaya ta kare, ai kaga ya daina samun alert. Amma mutukar ana ci gaba da ita, yanzu haka maganar da muke da ku, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu bayan sama da shekara 1400 yana jin alert. Kuma alert din ba irin naka na albashi ba, ɗaiɗaya yake shigo, a'a, mai kauri, mai nauyi. Alert ɗin da yake samu na wakafin da ya shekara 1400 irin alert ɗin Honorable Gudaji Kazaure ne, ɗiɗi didim. Yes, so kaga amfaninsa kenan. So kaga wannan shine An samu nazara mai kyau, an samu masu kulawa, an samu successful succession. To a yanzu a zamanance akwai models masu tarin yawa wajen kulawa da shi. Akwai individual, mutum in yayi wakafin sai nemi yan uwansa ya ce da wane da wane ku kula da shi, kule masu kulawa, in kun mutu kuma 'ya'yanku su ɗauka. Wanda yawanci yana da haɗari, in tafiya ta yi tafiya za a manta da shi, shikenan kai sai su mayar da shi ya zama kadararsu, saboda babu clear legal framework wanda zai yi guiding ɗinsa. Akwai wanda yake organizational, wanda yake based on organization za ka yi a establishing trust ko a incorporating trustees waɗanda za a yi su based on dokokin ƙasa, wanda wannan ma yana cikin abin da zan yi magana watakila a gaba. A yi register trustee under Incorporated Trustees Part F na Companies and Allied Matters 2020 as amended. Idan aka yi wannan, to za a samu trustees wanda su ne masu kulawa da shi. Usually a shawarce, saboda sakamakon bincike da aka samu na matsalolin da ake samu, ga duk organization din da za su yi, ya kamata su tabbatar cewa idan za ka yi incorporating trustees, ya zama hybrid ne na mutane daban-daban. Akwai 'yan uwa, akwai 'ya'ya, akwai aminai, akwai malamai, akwai wani abokinka attajiri a ciki, sannan akwai kuma lauya, ɓangarori daban-daban, gudun kada a yi converting ɗin shi. Idan yan uwa sun haɗa kai sun ce za su yi converting, amini ba zai yadda ba. In aminai sun ce za su yi, yan uwa ba za su yadda ba. In sun haɗa kai baki gaba ɗaya, lauya zai ce a'a. In sun haɗa baki har lauyan, watakila malamin ciki ya ce a shi wallahi bai yadda ba, amana ce. An gane ko? To ya zama a kowannan hybrid ɗin a ciki. Nau'i na biyu shine wanda yake na gwamnati, kulawa ya zama kulawa a wajen gwamnati yake, wanda wannan ɓangare ne da ba shi da tagomashi sosai, musamman a system ɗinmu irin na Najeriya. Ƙasashe irin su Kuwait, su Yaman, su Saudiya, su Qatar suna da shi, kuma is very effective saboda akwai amana wajen shugabanci. Amma a irin ƙasa irin tamu ta Najeriya, inda na talakan ma wanda aka samu daga asusun daga proceed ɗin siyar da gurɓataccen man fetur, in aka kawo wawashe shi ake yi. Ta ina za ka yi wakafinka, investment ɗinka na lahira, ka ce za ka danka a hannun wani aikin ma'aikacin gwamnati, ko na federal government ne ko na state government ne? Tsakani da Allah kun sani cewa babu amana a cikin aikin gwamnati a yanzu. Don haka bai haɗari a ciki, shi yasa baya cikin abin da ake encouraging. Watakila abin da zai fi shine ya zama su hukumomi na gwamnati regulating suke yi, regulation ne role ɗinsu, ba wai nazara ba ne. Akwai kwamiti an yi masu kulawa, su kuma su tabbatar cewa suna abin da ya kamata. Amma in ka sa a ƙarƙashin kulawarsu, juyin gwamnati kaɗai, in aka samu juyin gwamnati sai a ɗauko wani wanda shi bai ma san wakafin ba, a ce shi ne kwamishinan zakka da wakafi. Dukkanin kadarorin da kuka tara ya yi converting, ya kwakwashe, ya kwakwashe da shi da matarsa da yan uwansa, ya raba musu. So wannan zai iya faruwa, shi yasa gaskiya baya cikin abin da ake encouraging. Akwai wanda yake under corporate trustees, kamar wanda suke capital market operators ne, za a iya siyan units na trust ko kuma abin da yake da alaka da wasu equities na capital market instrument a basu su dinga juyawa, kuma su za su dinga remitting, wanda wannan shi ma tsari ne which is encourageable saboda akwai prudence da transparency a ciki, akwai kulawa na hukumar kulawa da waɗannan abubuwan kama, sorry, CAC, Corporate Affairs Commission, da kuma hukumar da take kulawa da capital market operations, Securities and Exchange Commission under ISA Investment and Security Act. So wannan yana da matukar muhimmanci wajen kulawa da shi. Ina ga ya kamata na sauka tunda shugaba yana ta mun ishara tun ɗazun na ta yi kamar ban gani ba. To amma na san su ba su gaji da ji ba, ko kun gaji? Ba su gaji ba? To insha Allah za ku sane landing. A wannan tsari na wakafi yana da tagomashi masu tarin yawa da idan aka kyautata amfanuwa da shi, wallahi za a magance da dama daga cikin matsalolin al'umma. Ko dai ka yi shi a matsayin taki na individual, ya zama family wakafi ne, a matsayinka na attajiri ka yi wa kanka investment ɗin lahira. Wannan investment ɗin fa da za ka yi wa kanka, na kanka ne fa. In ka yi wakafi fa, kanka ka yi wa kafin su masu benefiting ɗin, domin kana da asusu guda biyu: kana da duniya current account, shine wanda kake operating yanzu, da savings account ɗinka, da current account ɗinka, da term deposit account ɗinka, da all other accounts, dukkanin su duniya current account ne. To akwai wani asusun a gefe da ba ma kulawa da shi, lahira savings account. To wannan lahira savings account ɗin, in kai wakafi, shine capital project ɗinka. Capital project ne na lahira savings account.
To kanka kake fara yi wa gata kafin wani. Kai ne kake amfanuwa da abin kafin wani, saboda idan baka yi wa kanka wannan gatan ba, in tenuwarka ta duniya ta ƙare, ba fa wanda zai tuna da kai ya ce wai zai yi maka wani wakafi ko a gina maka masallaci ko wane ne. Ka yi wa kanka tun da tenuwarka, kada ka yaudari kanka. 'Ya'yan yanzu wanda suke gado, jira kake ka su mutu ka mutu. Cases ɗin 'ya'yan da suka kai babansu ƙara ya fara kyauta da dukiyarsu tun yana raye fa, suka ce wai mugunta zai musu, nawa aka yi? Cases ɗin yaran da ake kotu da su, wani wanda yake harka da babansu ya kai su ƙara, sun ƙi biya masa bashi, sun ce sai ya yi establishing a cikin dukiyar da ya bari. Wannan kana tsammanin za su maka wakafi idan ka mutu? Ka yi amfani da damarka kafin rashin damarka ta zo. Ka yi investing a lahirarka tun kana duniya. La dara lil mauti ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yanzu ne kake da lokacin da zaka yi wa kanka investment din lahira. Idan ka yi da kyau, shikenan, lafiya kalau, sai ka je ka zauna. In kai sakaci, wallahi kana ji kana gani, angon amaryar da ka mutu ka bari zai fi ka more kuɗin da ka mutu ka tara. Angon amaryar da ka mutu ka bari, saboda dama ta aure ka kana tsoho, ka shiga sittuna saba'una, ka ce za ka auri yar shiruna salasuna, ai ka san dan kuɗinka ta aure ka. Already ka tafi November, December ta aure ka, ka san dan kuɗinka ta aure ka. Jira ka take idan ka mutu, ta aure ka dan kuɗinka ta ci a yanzu, idan ka mutu a bata fensho da gratuitinta. In aka bata ta auri saurayi wanda ranta yake so. To shi wannan saurayin idan aka bata ta aure shi bayan ka mutu, zai fi ka more kuɗin. To ka yi amfani da lokacinka ta hanyar yi wa kanka capital investment na lahira, wanda hanya mafi sauƙi a ciki shine wannan hanyar ta waƙafi. Abu na gaba da zai taimaka mana shine idan aka zo yin waƙafin, a tabbatar cewa an yi shi akan tsari wanda zai ba da dama ko garanti da tabbatar da cewa ba a salwantar da wannan dukiyar ba. Wannan perpetual nature na waƙafi din, a tabbatar an yi masa tarnaƙi da ɗaurin da bayan babu mai shi ba za a karkatar da shi ba, wanda ta nan dauri ko role ɗin ƙungiyoyi irin su NACOMYO zai zo, wanda su ne hanyoyin da za su wayarwa da al'umma kai ta yadda za a dinga yin waƙafi. To kuma ba wayar da kai kawai a magana a yi a tashi ba, a'a, akwai buƙatar a yi shi practically. Ɗazu muna magana da Amir cewa suna da plan ɗin yin waƙafi nan gaba, don haka suka shirya wannan lecture. Na ce to ai ba plan ba ne, ai plan ɗin yanzu yanzu za a fara shi. Duka wannan bayanin waƙafin mai jishi mu tashi shikenan ba wanda zai yi waƙafi. Sayyidina Jabiru radiyallahu anhu ya ce kowa a cikin sahabbai ya yi waƙafi, dukkan mu ba mu da waƙafi, kuma mu ji bayani akan waƙafi mu tashi ba waƙafi. Chairman, mun yi daidai? With your kind permission, chairman, ina ba da shawara wannan plan ɗin da yake nan gaba, NACOMYO Bauchi branch ta yi launching a yanzu project ɗinta na wakafi na direct investment da za ta yi. Target ɗin da zun mata za a iya staggering ɗin shi into different stages. Mu sa gajeren target, unit 1,000 kawai za mu siyar, unit 1,000 na crowdfunding. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a nan mun kai mu 100. Idan unit ɗaya kowa zai siyi guda ɗaya, nawa kenan? 100,000. To duk wata mu siyi ɗaya. Wata nawa? A wata nawa za mu haɗa? Na'am, a wata 10 kacal mun gama na wannan shekarar. To wata shekarar sai mai targeting more members. Idan ciyaman ya ba da dama, a wannan gabar zan yi launching ɗin wannan tsarin da za mu fara da shi, ya zama mana litmus test ta yadda za mu yaɗa shi. Ba wai mu dinga theory ba, muna ta maganar wakafi wakafi, sai dai mu ji kawai mu tashi mu ce ana yi theory ba a yi. To ciyaman yana sa aljihu, ina ga to ciyaman ya yi launching da guda ɗaya, ni ma na yi launching ɗin nawa na wannan watan guda ɗaya, kuma na biya duka na wata 10 gaba ɗaya. Amir, gashi. Don haka walfauru da gaggautawa fararun farilla ne, kada ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka. Ba wani dogon lissafi ba ne. A nan idan muka ga dama, in muka ce za mu raising wannan unit ɗayan first year da za mu yi na miliyan 1 kaɗai, idan muka yi investing ɗin shi, aƙalla a wata ko dubu ko 10% riba muke samu a investment ɗin da muke, nawa za mu samu kenan a miliyan 1? 10% nawa ne duk wata? 100,000. To 100,000n, don Allah, masu ƙaramin ƙarfi nawa za ka ciyar?
Da yawa. To kuma duk wata za ka samu wannan 100,000 misali. So wannan yana daga cikin ni tsarin da na ɗauka. Duk inda na yi magana akan wakafi, ba kawai wakafi za mu yi magana ba, a'a, in mun yi maganar wakafi sai kuma mu yi wakafi, ta yadda gaba idan an ce baka taɓa yin wakafi ba, ko unit ɗaya ka tsira da shi a nan, idan ka tashi fita ka sa, to at least dai kana da unit guda ɗaya na wakafi. Kuma idan abun ya ci gaba, za ka sha mamakin inda zan je. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan initiative ɗin albarka, idan ya ci gaba da haɓaka, yana haɓaka, wallahi sai a shekara 100 ana ci gaba da yi ba tare da ka sani ba. Ba za ka yi realizing muhimmancin abin da kai ba sai lokacin da kake kabari, sai ka ɗan dinga jin ɗiɗi yana ɗan shigowa. Menene na komiyo? Dividend. Ɗiɗi yana shigowa a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe da zan rufe da shi, insha Allahu chairman, shine wajibi ne mu samar da nagartaccen tsari na yadda za a gudanar da wakafi ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban, kuma kowannenmu ya sa ransa cewa zai yi wakafi. Kuma idan an yi wakafin nan, a dinga tallata shi. Yadda mawadatanmu suke gasa da rigegeniyar gina gidaje, gina gidajen da ba za su zauna ba, gasa a Nuwamba kuma kana gina katon gida, saura Disamba ta rage kawai, daga nan sai ka tafi ka bari. Nawa ka ginawa mabagada? Lidu lil mauti wa bunu lil kharabi fa kullukum yasiru ila turab. To da ka gane da wannan ginin da za ka yi, sai ka gina naka, maimakon a dinga rigegeniyar gina manya-manyan gidajen duniya, which is totally, absolutely, comprehensively and entirely misplaced priority. Kana shekara 60 ɗin ka tsaya kana wani gina gidan duniya? Allah ya saka wa wani ambassador da alkhairi, ya kai wata 3 dab da Ramadan ko 4, na yi musu lakca a Abuja akan wannan. Wallahi da ya koma ya ce akwai gidansa ya kammala, ya yi komai, zai tafi. Da ya koma ya ƙara sauraron bayanan da na yi, ya ce wallahi ya fasa komawa, ya mayar da shi a matsayin wakafi, zai dinga wannan, saboda duk abin da na faɗa shi 'ya'yan ma suna Turai, 'ya'yan nashi suna Turai. Kaga orientation din na wannan ne, watakila in bayan ya tafi ma shed, "Oh Dad, rest in peace," magana ta kare, "Dad, rest in peace." Yaushe yake da lokacin da zai tana da babansa ya masa addu'a? Sai ya ce to wannan gidan da ya gina wanda da zai tashi, to ya koma ya mayar da shi wakafi. Kaga wannan ya faɗa ku kenan. To a matsayinka na attajiri da kake da kadara, ka sa wa kanka at least tax na cewa 10% na abin da ka mallaka, 10% kadai na abin da ka mallaka za ka mallaka wa kanka, ka mallaka wa kanka a matsayin wakafi. Shikenan, sai ka yi rubutu duk abin da ya kamata ka ware shi, ka yi masa duk tarnaƙin da za ka masa na doka. Idan aka tashi, duk yadda aka zo rabo dai, shikenan. Idan kana ganin a yanzu wa tuhibbunal mala hubban jamma ta yi maka tasiri, kaga cewa ba za ka iya yi a yanzu ba, to akwai exit na ƙarshe. Ka rubuta a wasiya, ka yi wasiya cewa yanzu kaza da kaza ko kashi kaza na cikin dukiyata, in na mutu, gaba ɗaya na mayar da shi wakafi, da Alhaji wane da professor wane da injiniya wane da barista wane, na appointing ɗinsu a matsayin executors, su ne masu kulawa da wannan amanatawa. Shikenan. Saboda yawanci son dukiya yana hana mu, sai ya kare mana, ya zama cewa ba ma tuno mutuwar, kuma alhali da gaske ce za ta yi. Babu wani wanda yake da wani matsayi da wasu ba su riƙe irin wannan matsayin a baya ba. Yadda suka tafi, kai ma za ka zo ka tafi. Babu wani sharafi ko rashin kirki ko rashin nagarta da za ka yi da ba a samu wanda suka yi irinsa ba. Ka ci, ka sha, ka yi teɓa, ka mace, kabari ya sharɓa, ka riɓe, tsutsa ta kurɓa. Yanzu mai ya rage ka zaɓa in ba farali da nafila ba? In ji Malam Aliyu, in ji Malam Sa'adu, in ji Malam Aliyu Na Mangi mai Infiraji. Dubi dai Fir'auna, wai shi mai ɗagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bishi, bai haye ba, ta makare shi, bai kai ga abin da ya nufi ba. Ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubin dawaki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auki, ba ta bar fanko maras kwabo ba. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta ƙoƙyale suwa ne. Da tana da makangari ne, ai da Namarudu bai mace ba. Allah ka sa mu dace. Don haka ya kamata mu faɗaku, mu sanya wa kanmu tsari wanda za mu gina lahirarmu tun muna nan duniya, don yanzu ne muke da wannan lokacin, yanzu ne muke wannan lokacin. Duk wani tsari da kake tsammani za ka bi, to ka sani fa wannan duniyar za ta ƙare.
Yanzu da za ka yi waiwaye, ciyaman, minti 2, waiwaye baya kaɗan, ka duba shekara 45 baya, ka ce su wane ne masu riƙe da madafun iko shekara 45 da ta wuce, wallahi za ka sha mamaki, duk sun mutu. Ka koma 1979 Second Republic, ina Shehu Shagari ɗan takarar? Ina Shehu Shagari? Babu shi. Ina Alex Ekwueme mataimakinsa? Ina Joseph Wayas? Babu fa, duka sun ƙare. Senate President babu, abokan takarar ba Malam Aminu Kano PRP, ba Ibrahim Waziri GNPP, babu Zik a NPP ɗin, babu Awolowo a Zik. Ka dawo ministocinsu duk yawanci babu, 'yan majalisun sun ƙare, sanatocin sun ƙare. A gwamnoni na 19 states, na 19 states saura ƙwaya biyu kaɗai. Ka ɗauko daga kudancin ƙasar nan ka taho, babu Molfed Okino na Cross River, na River State, babu wannan Clement Eson na Cross River, babu Ambrose Alli a Bendel, babu Nwake a Imo. Ka gangaro, ka gangara abin nan Ondo State, babu a Michael Ajasin. Ka je Oyo, Ogun State, babu Olabisi Onabanjo. Ka je Lagos, babu Lateef Jakande. Ka dawo Oyo, babu Bola Ige. Ka shiga Kwara, babu Adamu Ata. Ka dawo Plateau, babu Solomon Lar. Ka koma Benue, babu Akpa Apu. Ka shigo Gongola, babu Gongolan, babu Abubakar Barde. Ka je Borno, babu Muhammadu Goni. A Bauchi ta tare Ali babu. Ka shiga Kano, babu Abubakar Rimi. Ka je Kaduna, babu Balaraba Musa. Ka je Sokoto, babu Garba na Dama da ya gaji shi Shehu Kangiwa da ya mutu tun ana kan mulkin. Dukka sun tafi. Musulman cikinsu Allah ya ji kansu da rahama. Wanda suka rage yanzu biyu ne, kamar yadda profesa yake faɗa, daga Muhammad Awal Ibrahim Sarkin Suleja ne yanzu, Allah ya kara masa lafiya, sai Jim Nwobodo na Anambra State. Wannan ba ƙaramin darasi yake baka cewa dan yanzu kana da wata dama, wallahi ka sani wannan dama ba da wama za ta yi ba. Kai ma yadda ake ambaton waɗannan sun wuce sun zama tarihi, kai ma wata ran za ka wuce ka zama tarihi. Bisa cewa ina godiya, bayanan suna da yawa, kuma na zaci lokacin da naga an sa ƙarfe 4, na zaci za a ban kamar awa 1:30 ne ta sukuwa ta daga 4 zuwa 5:30, masu ta'aliki su yi su gama. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.